لنبلو إذ أوى إليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا. هؤلاء قومنا اتخذوا من دونه إلها، هؤلاء قومنا اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna miƙa godiyarmu ga Allah subhanahu wataala mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da kaddarawansa ya kaddara haɗuwar mu a yau, yau Juma'a, wanda shine yini na 12 ga watan Allah Rajab, hijira na da shekara 1447, wanda ya dace da 2 ga watan 1, shekara 2026 miladiya. Muna na tafsirin mu na Alkur'ani mai girman da ke gudana wannan masallaci na Mus'ab bin Umair, wanda ba manta ba karatunmu na makon baya, mako biyu baya afuwan, mun kai ƙarshen aya ta 12 na wannan sura mai albarka, Suratul A'raf. Yau kuma za mu tashi a daidan kan aya ta 13. Muna roƙon Allah tabbatuwa kan daidai, ya sauka daidai a doron harshen mu, ba mu ikon furtawa. Duk abin da ke kuskure ne Allah kai ba mu ikon furtawa. Ya zama la mahalatan, to Allah ya gafarta mana, ya sa mu yi don Allah, ya tasirantar da shi kuma manajar rayuwar mu, ya saka mana cikin mizanin kyawun ayyukan mu duniyar da lahirar mu. Haka za mu tashi a aya ta 13 na wannan sura, Suratul A'raf. Na'am.
قال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين. قال أنظرني إلى يوم يبعثون. قال إنك من المنظرين. قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم.
Subhanahu wataala ya mana bayani dangane da takaddaman da ya fa tsakanin Iblis da shauran mala'iku da Annabi Adam alayhi salatu wassalam a gidan aljanna. Sa'an nan umarce su su gaida shi, su mai sujada. Bayan jarabawan da suka samu daga Allah subhanahu wataala, sai ya kasance sun fada jarabawa. Annabi Adam alayhi salatu wassalam ya ci jarabawan da Allah ya dora masa, da haka Allah ya buƙaci ta su girmama shi, girmamawa ne mai ilimi doriya a kansu. Wannan sujada, malamai sun yi bayani akan ina matsayin sujadan da Allah ya buƙaci mala'iku su wa Annabi Adam. Wasu malamai suna ganin cewa wannan kalma cewa wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li Adam, wannan kalma ba na nufin sujada ba ne wanda ka sani a matsayin shi na sujada. A'a, su a fahimtan su sallamawa ne, ku aslamu lahu litakarima shahanu, cewa an buƙaci su sassau da kai ne kurin su miƙa wuya dangane da annabi Adam alaihi salatu wassalam da kuma girmama sha'aninsa a matsayinsa na mai ilimi a kansu. Gaisuwa ne za su girmama shi na gaisuwa kawai, ba wai su faɗi su mai sujada kamar da zahirin aya ya nuna ba. Haka wasu malamai suke fasara. Za ka sujada a wurin ba ana nufin su wa annabi Adam sujada ba ne da muka sani, domin ba mai wa wani sujada sai Allah. Allah bai umarci wani ya ma wani sujada ba sai shi Allah subhanahu wataala. Da wannan suna fahimtar cewa don haka sujadan da ke wannan wurin gaisuwa ne kawai, girmamawa ne na annabi Adam da ana buƙatar su girmama shi don ya fifikon da yake da shi a kansu akan dangane da ilimi. Wasu malamai kuma sun ce a sujada ne kamar da ka sani sujada, domin dama Allah ne ya ce kar a wa kowa sujada sai wa sai shi. Don haka yanzu shi ne kuma ya ce a wa annabi Adam sujada, don haka ba wani matsala. Ina wata muna fahimta ce ba wani matsala. Don haka Allah ya faɗa lafazin sujada sujada ne, a wa annabi Adam sujada, tunda shi ya ce a masa, shikenan. Yayin da aka wa annabi Adam sujada ya zama bauta gawa ga Allah ba ga annabi Adam ba. Ina ba da muna fahimta, tunda yanzu sun wa annabi Adam sujada ne don bin umarnin Allah ba bin umarnin annabi Adam. Kuma shi ga bauta gaba ɗayansa menene shi? Bin umarni shine bauta. Ba wani abu ba ne bauta, bin umarni shine bauta. Kayi in ji Allah, ka bari in ji Allah. Wannan abin idan ka yi yayin da ya ce ka yi, ka bari yayin da ya ce ka bari, yanzu kawa Allah bauta. Shi yasa malamai ke fasara ayoyi da dama, na fasara cewa ko da wani ne muka umarni sai ka bi umarnin amma ya saba umarnin Allah, yanzu abin da kai ka bauta wa wancan da ka bi umarninsa ne. Za ka bauta gaba ɗayansa shine bin umarni. Wannan kuma zai ƙarfafa dalilin su ne in ka kalli annabi menene suratul Yusuf da Allah ya ba mu labarin suratul Yusuf tun farkon suran, farko farko aya ta 2 ko ta 3 ma Allah ke cewa iz qala Yusuf li abi ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidin. Ce ya baba, na fahimci mafarki, taurari 11, ga wata ga rana, dukkansu sun faɗo suna mun sujada. Haka ya bara babansa. Baban bai fassara mashi mafarkin ba. Baban ya ce to dai ka yi shiru, amma wannan mafarkin kar ka ƙara faɗa wa kowa, ko yan uwan ka faɗa musu. Don shi baban ya fahimci babban alamari akan yaron, ya fahimci yaron zai zama annabi tun a lokacin, shi yasa ya bashi kulawa ta musamman. Da kuwa annabta zai tabbata ko ya tabbata yayin da ya sa a kawo su daga inda suke su zo cikin Misra, babban birni inda yake da mulki. Allah ya ce wa falamma manene falamma rafa'a bawai alal arsh, yayin da ya ɗaukaka iyayensa guda biyun nan akan kujeran mulki, nan take kharru lahu sujada, nan take sun faɗi suna mashi sujada, da su da yan uwan. Dama can yan uwan suna wurin, tukun iyayen sun zo, nan take Allah ce sun faɗi suna masa sujada. Nan take Annabi Yusuf sai ce ya abati haza ta'wilu ru'yaya min qabl kad ja'alaha rabbi haqqan. Ce ya baba, wannan fa shine fassarar mafarkin na yi tun ina ƙarami ɗin nan, ka tuna? Ga Allah ya mai da shi gaskiya yanzu. Shi tukun yanzu yana ga fasaran mafarkin, tuni baban shi ya san haka zai faru wata rana.
Shi yasa yan wanda sun ce Annabi Yusuf ya mutu, ya ce ƙarya ne, bai mutu, domin fassarar mafarkin bai tabbata ba tukun. Ya sani tunda shi annabin Allah ne. Don haka shi yaron sanda abin ya bayyana gaba da tukun ya fahimce ga fassarar mafarkin. Nan take sai ya ce, "Baba, wannan fa shine fassarar mafarkin da na yi to ina kai na baka labarin nan kace na yi shi. Ga Allah ya mai da shi gaskiya." A nan almuhim abin da ke so mu kai gare shi ne, kaga Allah cikin ikonsa annabin Allah ne annabi Yaqub, Annabi Yusuf annabin Allah ne. Sa'an nan da annabin Allah da matarsa da yayansa sun kuma faɗi suna wa annabin Allah sujada. Wannan ƙarƙashin umarnin wa kenan? Umarnin Allah. Shi annabi baya ba kan son zuciya yi, ba wai manzon Allah ba ne kawai, duk annabawa ba su yin abadorin son zuciya, suna bin umarni ne. Dukkansu abin bin umarni ne, suna bin umarni ne kawai. To a nan kaga tunda Allah ne a shari'arsu a wancan lokacin, a mai girma mai daraja a idonka za ka iya faɗi kamar ya sujada don girmamawa, ba don bauta ba, don girmamawa. Girmamawa wurinsu a wancan lokacin faɗi ne gaban mutum kamar shi sujada. Da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shari'arsa kuma sai ce a'a, in dai sujada ne, ba ma sujada ba, wannan gabbai guda bakwai ɗin nan ba a lankwasa su na girmama wani su sai Allah. Shi na fasaran wa anna masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Ɗaya daga cikin fasaran kenan. Ai gabban sujada guda bakwai ɗin nan, kai ko ka ce goshi da hanci da tafukan hannu biyu da gwiwoyi guda biyu da kadamai guda biyu, su ne guda bakwai, ba a lankwasa su don girmama wani sai Allah, domin shi ya halicce su, shi ya gina su, shi ya tsara su. Don haka amfani da su don girmamawa to Allah kaɗai yake wa, ba a ma wani. Wannan kuma waye zo da wannan shari'a? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani dama mun sani menene, kamar da shi manzon Allah ya faɗa, ya ce annabawa dukkan su ubanninsu ɗaya ne, uwaye ne, kowa da nashi. Me manzon Allah ke nufi da wannan? Ubanni ɗaya bi ma'ana addinin su ɗaya ne, shine mai addinin musulunci. Kowa na kira ne zuwa ga la ilaha illallah, shine uban. Sai ya ce mahaifansu kuma daban-daban ne, shine shari'arsu. Ya ake gaba ake gudanar da ibada din a shari'ar manzon Allah ya sha bamban da shari'ar Annabi Isa alaihi salatu wasalam, ya sha bamban da shari'ar Annabi Musa alaihi salatu wasalam, haka Annabi Ibrahim, haka kowane annabi sai zo kuma da nashi salon shari'a din. Ina fata muna fahimta. Don haka a takaicen takaitawa, magana mafi inganci, sujadan da an buƙaci annan mala'iku su annabi Adam sujada ne irin wannan sujadar muke wa Allah subhanahu wataala. Ƙarƙashin umarnin Allah ne sun mashi sujada, ba don bauta ga annabi Adam alaihi salatu wasalam. Na'am, to shine Allah ke cewa, dama wancan sati biyu mun yi bayani, Allah ya tambaye Jibril, amene ne Iblis, me yana shi yin sujada? Ya kuma faɗa wa Allah, yi ƙarfin Allah ya faɗa ma Allah dalilinsa. Khalaqatani min narin wa khalaqtahu min tin. Sinadarin halitta na ya fi nashi. Sinadarin halitta na wuta ne. Sinadarin halittansa kuma ƙasa ne, taɓo ne. Don haka na fi shi, kamata ya shi ne ya gaida ni, ba ni na gaida shi ba. Wannan shine dalili na. In ji Iblis. Yake na ke cewa qala fa bid minha, ya ce Allah ya ce to shikenan ka fita daga wannan aljanna. Minha bi ma'ana daga gidan aljanna, ka fita, sauka daga wannan gidan aljanna din. Fa ma yakuna laka an tatakabbara fiya, baya dacewa gare ka kana nan gidan kuma kana girman kai. Mai girman kai baya zauna a nan. Eh, mai girman kai baya zama cikin aljanna. Kamar da Allah ya faɗa wata aya ko tilkal jannatu allati, aya wata ne, wannan ita ce gidan aljanna wanda muke gadar da shi ga bayan mu wanda ba su girman kai, inji Allah. Ana bawa aljanna ne ga wanda baya girman kai. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin ingantaccen hadisi yake cewa man kana fi qalbi la yadkhul jannata man kana fi qalbihi mithqala dharratin min kibar.
Ba zai shiga aljanna ba wanda a cikin zuciyarsa akwai kwatankwacin ƙwayan zarra na girman kai, aljanna ba nashi ba ne. Manzo Allah ce aljanna ba nashi ba ne. To shi yasa Allah ke cewa nan a ihbitu minha, fita daga ciki, ka sauka daga wannan gidan aljanna, kuma ya kuna laka an tatakabbara fiha, baya dacewa gare ka kai girman kai kuma kana cikin wannan gidan, ba za ka yi ba, zai yiwu ba. Allah ke cewa ai fakhruj minha, fakhruj to innaka minas sabirin, da ka fita daga wannan gidan aljanna din, innaka lallai kai minas sabirin, kana cikin makaskanta, daga yau ka kaskanta ƙasa da inda matsayinka yake a da, za ka sauka. A wani ruwa, a wani ayan Allah sai ce ihbitu minha jami'an, ko ihbitu ba'dukum bi ba'din adu, ya ce da kai da Nabi Adam duk ku sauka daga gidan aljanna. Kai baya dacewa ka zauna don kai girman kai, kai kuma baya dacewa ka zauna don ka saba wa Allah. Mai sabo baya zama cikin wannan gidan, mai girman kai baya zama. To dukkan ku kowa na da nashi haka, ihbitu ba'dukum bi ba'din adu, ku fita ku sauka zuwa gidan duniya, amma ku sani shashin ku makiya ne ga shashi, in ji Allah subhanahu wataala. Ihbitu minha jami'an kenan, ku sauka gaba ɗayan ku, da kai da matarka, har da Iblis ne ya lallabe ku ya zama da ku. Allah ke cewa ai qala anzirni ila yawmi yub'athun, yayin da aka kore shi sai ce to ya Ubangiji ina neman alfarma, a muna alfarma kwara ɗaya. Allah ya ce to menene alfarmar ɗinka? Sai ya ce anzirni ila yawmi yub'athun, a banni a ƙyale ni sai ran busa kawo na ƙarshe. Yayin da za a busa kawo kowa ya mutu, kafin nan ni a kashe. Wannan shine alfarmar da nake nema. Qala, amma Allah sai ce qala innaka minal munzari, ce to kai kana cikin wanda aka wa alfarma, an ƙyale ka, ba za a kashe ka ba sai ran busa kawon farko. Yayin nan busa kawo kowa ya mutu, ran tukun za ka mutu. Don haka an yadda. Kaga wannan ba ganin daman menene, ba isan Iblis ba ne yasa ya samu wannan, a'a, ganin daman Allah ne. Kuma Allah ya yadda mashi a bisa abin da yake nima ɗin nan, duk wata hikima ne kawai da Allah ya ban kansa sani. Allah ya riga ya san dole da shedan zai jarabce mu, da shedan zai jarabce mu, shi ake bana jarabawa da shi. Don haka an ƙyale shi, ga mu gashi Allah da ya faɗa mana ba'dukum li ba'din adu, da mu da shi makiya ne. Innahu lakum aduwwun mubin. Allah ce domin shi a gare ku makiyi ne, sa'an bai ɓoye gabansa ba, a bayyane yake gabansa. Don haka ga ka gashi, amma ce kai shi makiyinka ne, kar ka yadda ka bi shi. Duk abin da ya faɗa ma ƙarya ne. Sa'annan san baku tare da shi a duniya, a ga wanda zai bi shi, a ga wanda ba zai bi shi ba. To shi ne malam ke cewa ai ajabahu ta'ala ila ma sa'ala. Nan take Allah sai ya amsa wa Iblis akan abin da ya nema, lima lahu fi zalika min al-hikma, saboda wata hikiman da Allah shi ya barwa kansa sani, wal iradatul wal mashi'a, da nufin Allah da ganin daman Allah, shi yasa ya ƙyale ya yarda wa Iblis ga wannan buƙata tasa, allati la tukhalifu wa la tanmani, wanda buƙata ko nufi ne na Allah wanda ba zai yiwu a canza ta ba, ba zai yiwu kuma a hana ta ba. Abinda Allah ya buka ya ga dama ya yiwu, ko abin da Allah ya tsara zai yiwu, dole shi zai yiwu, ba zai yiwu ka samu canji ba. Walan tajali sunnatullahi tabdilan, ba ka taba samu abin da Allah ya tsara samu wanda zai canza, ba zai yiwu ba. Eh, ba zai yiwu ba. Walan tajali sunnatullahi tahwilan, sa'an nan ba ka samu wani zai kautar da tsarin Allah inda Allah ke son abu ya faru, a samu wani isasshe wani zai kautar da abin zuwa ga wata tsari na daban sabanin tsarin Allah, wannan ba zai yi ba. Don haka haka Allah sai ya yarda da wannan. Allah ke cewa la mu'aqqiba li hukmi, malam ke cewa domin shi shine wanda ba wanda ya isa ya bi diddigin hukuncin Allah har ƙarshe, ba. Allah ne kun hukunci zai bi diddigi ga ƙarshe, inda gyara ya gyara, amma wa ya isa ya bi diddigin hukuncin Allah? Babu wanda ya isa ya bi diddigin hukuncin Allah. Wa huwa sari'ul hisab, Domin shi mai gaggawan hisabi ran tashin alkiyama. Allah ke cewa qala fa ma agawaitani, shikenan tun da an bashi wannan, kaman ka ce ya ɓoye manufarsa mummuna, ya buƙaci a bashi daman ya rayu har zuwa ran busa kawo. Yayin da ya samu wannan, yanzu sai yana amayar da abin da yake nufi boyayya. Sai fa ma fa bin mene yake shi qala fa ma agawaitani, to akan wannan, a bisa dalilin da yasa ka tozarta ni, ka tsine mani, ka wofintar da ni, Allah ke cewa, sai shi ne ke cewa la'aqudanna lahum siratal mustaqim, na rantse da kai zan zauna musu tafarkin hanya madaidaici, duk hanya madaidaici, hanya ta kirki, zan je na zauna yi baka baka masu, na hana su bi. Shi kuma abin da ya faɗa tun a gaban Allah ya faɗa wannan, tun nan yadda mishi zai rayu har zuwa ƙarshen rana, sai ce to ni kuma na sha alwashi, zuriyan wannan da dalilin sa aka tsine mani, to kuma sai na nemi kaso mai tsoka cikin zuriyarsa su taya ni zaman inda ka bani a gidan wutan jahannam. Laka la'aqudanna lahum siratal mustaqim, zan je ne banga banga musu a hanyar kama daidaiciya na hana su bi, in ji shedan da ya faɗa wa Allah subhanahu wataala. Wannan kuma wannan ya cika wa kansa alkawari, ya je banga banga, shi ne kuma ka duk damuwa, duk abin da yake na gaskiya shedan ba zai yi da kai ba, sai ya ga ba inda ya iya. In kaga kaya abin kirki, to wallahi ka tabbatar da a wannan gaban ka fi ƙarfin shedan. Duk lokacin ka kaya abin kirki, tabbas ka fi ƙarfin shedan a wannan gefen, kai gode ma Allah. Ina fatan fahimta. Hadisi ya tabbata daga Samura ibn Abi Faqih yake cewa qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, ce na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi na cewa inna shaytana, lallai shaytan, ka'ada li ibn adam bi tariqa, ya zauna wa dan adam a hanyar dan adam da zai bi don ya samu tsira. Fa ka'ada lahu bi tariqil islam, abu na farko sai je banga banga hanyar musulunci, ta yinda baya bukatan ma ka zama musulmi a karon fari ma tukun, baya son ka zama musulmi. Zaka sai je banga banga a wannan wurin. Faqala, zaka ji na cewa mutum atusallim wa nazara dinak, yanzu zaka musulunta ka bar addininka wa dinin abaik, da addinin iyayenka da kakanni. Kaga ba irin kalman da Laraba ke bara manzo Allah ba kenan. To wannan shedan ne, wahayin shedan na daga suna faɗan nan, wahayi ne shedan ya musu. Yanzu ka bar addinin ka ka musulunta, ka bar addinin ka, ka bar addinin iyaye da kakanni. Kamar yanzu kana kira zuwa ga sunna, ɗan bidiya na faɗa ya ce ai tun kafin ku zo shi iyayen mu ke yin wannan, idan ba bar iyayen mu maganan wani wai sunna ita ce wani bidiya shi yana iya ga yana kai tun tun tun. Wannan kuma kuskure. Ba a fahimtar gaskiya ta hanyar lura da jima ana yi. Ina zan fahimtar nan, ba a fahimtar gaskiya don an jima ana yin ta, ba shi ne yana tabbatar da cewa shi abin da ake yi gaskiya ba. A'a, menene dalilin yi? Wane hujja ne masu yi sun kafa? Shi ne abin lura, amma ba an jima ana yi ba. Ce wannan abin tun ba haife ka ba shi muke yi. To sai me? Waye wane ne annabi cikin ku wanda an mai wahayi ta yin da an ce ba zai kuskure ba ko zai iya ba? Wannan zance ne wanda ya kama da zancen ba addinin annabin ba a iya da kan ce da kai yadda ka kan kano ya yi ma da su don masu taimaki rayuwa ya da su. Wannan shine a kan ka da iya sanan ne za ka annabin ka ne ba iya kana da annabi da aka tura, to shi ka ba zai za ka musulunta ka addini kamar addinin ka addinin iyaye ka ne. Qala Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa fa isahu wa adam, sai ka ji dan ce saba wa shi dan zai ga mutum ya musulunta. Qala, sai ce qala lahu bi tariqin hijra. Wanda ce yayin da kai ka musulunta, abin da ya ce banga banga dan ga hanyar hijira.
Manzo Allah na faɗa ne saboda yana magana ne da munasaban abin da yake rayuwarsa a wannan lokacin. Dama damuwan musulunci ne, kai musulunci kai da zaka yi hijira. Da manzo Allah ce sai je zauna muka hanyar hijira. Fa qala, yana cewa mutum da ya musulunta, tun da ka fi ƙarfin shi a musulunci ka musulunta, to zai ce maka atuhajir wa da ardik wa sama'ak, ce yanzu zaka musulunta, wa da dawo ardak, zaka bar kasanka, wa sama'ak, zaka bar samanka, bi ma'ana zaka bar garinku kenan. Ba shine kasanka da samanka ba. Eh, inda kake rayuwa, ai kana rayuwa na kan shimbidan kasa a garinku, akwai kuma abin da ya muka rufe na daga rufin sama. Sai yanzu zaka bar kasanka, ka bar samanka, bi ma'ana zaka bar garinku ka koma garin wani, ka bar inda kake dan gari ka je inda za a kira ka bako. Haka yi faɗa ma mutum yana son ya hijira don baya son su yi hijira. Ta haka za ka yi shi kenan. Fa'asahu fa hajar wa hajar, za ka ji mutum sai saba wa shaidan sai koyi hijira din. Thumma qala lahu bi tariqin jihad. Yanzu na an koma Madina, ana so a kafa gwamnatin musulunci, yanzu dole me za yi? Yaƙi, jihadi ne za yi yanzu. Don haka sai zai zauna maka a hanyar jihadi, sai zai ce wa huwa jihadin nafs. Malam manzala ke ce wannan kuma shine jihadin zuciya, wal mal, da kuma dukiya. Ka yadda ka je ka kashe a kashe ka domin kalman Allah ya ɗaukaka. Ka batar da dukiyanka, ka kai kanka, in ma ka dawo, in ma ka bata kai ba. Faƙala, za ka ji na cewa mutum tuqatil fatuqtal, yanzu za ka je ka yi yaƙi har ma a kashe ka. Fatan kaha mar'atan, aje a haure matattakin da kabari. In ka je ba mutuwa za ka yi, za ka bar matanka, wani zai aure su ba. Wa ya qasimul malik wa yuqsimul malik, a kakkasa dukiyar da kabari, a yi wada ƙara dukiyar da kabari, ya zama ba naka. Dukiyar da kabari, matan da kabari, duk wasu za su aura, dukiyar da kabari wasu za su raba su yi wadaka da shi. Ka yadda da wannan? Qala, manzala ya ce fa isahu fajahid, mutum zai saba wa shaidan sai ya koyi jihadi ne, ya je ya kalma, ya je ya yaki. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce faman fa'ala zalika minkum, duk mutumin da ya aikata wayannan abubuwan cikin musulmai, famata akan wannan kuma har mutuwa sai ta ɗauke shi, manzala shi haqqa ala Allah, kana haqqa ala Allah an yudkhilahu aljanna. Wannan haƙƙi ne ga Allah ya dora wa kansa ya shiga da shi aljanna. Ka yadda ka yi musulunci, ka yadda ka bi sunnan manzon Allah, ka yadda da tsarin karantar manzon Allah kake yin ibada, ka yadda ka mai da dukiyanka don ɗaukar kalmar Allah. Duka wannan, duk mutumin da ya wannan, manzala ce haƙƙi ne ga Allah gare shi ya shigar da shi aljanna. Au qutila, kuma a yaƙin ne an kashe shi, kana haqqa ala Allah azza wa jalla an yadkhulahu aljanna, haƙƙi ne Allah ya sanya shi aljanna. Wa in gharaqa kana haqqan ala Allah an yadkhula aljanna. Ina cikin wannan halin ne ko da nutsawa na ruwa ya zo ya kama shi, ya nutse a ruwa ya mutu, wannan haƙƙi ne ga Allah ya shigar da shi aljanna, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don haka kenan wannan shine alƙawarin nan shedan yayi, la aqudanna lahum siratal mustaqim, lalle zan yi baga baga musu hanyar ka tafarke madaidaici, na hana su bin tafarkin ka. Sai Allah ya ce mi?
ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم
Na'am.
ولا تجد أكثرهم شاكرين.
Na'am. Subhanahu wataala yake cewa thumma la'atiyannahum min bayna aydihim. Sa'annan shi shirin sai cigaba da ba Allah bayani, ya ce thumma la'atiyannahum min bayna aydihim, sa'annan daga cikin tsarin da zan biyo musu na hana su bin tabarkin ka, ga salon da zan bi ya Ubangiji, zan zakke musu ta gaba gare su, wa min khalfihim, zan zo musu ta baya gare su, wa an aymanihim, zan zo ta gefen damar su, wa an shama'ilihim, zan zo ta gefen hagun su, Wala tajidu aktharuhum shakirin, ba za ka taba samun mafi yawancin su suna masu gode maka ba, in ji shedan kenan ina faɗawa Allah subhanahu wataala wannan maganganu. Abdullahi ibn Abbas yana cewa ai abin da shedan ke nufi, thumma la'atiyannahum min bayni aydihim, shine zai sanya musu shakka a cikin al'amari na lahira. Ka ji cewa kamar hanya shi wannan abin da yake ba da labarin lahira din na hanya zai yiwu kuwa akwai tabbas. Wannan zai baka daman ka yi sharholiyanka nan gidan duniya, cewa wa ya je lahiran ya gani. Duk wannan bayani da ake faɗa mana ɗin nan, wa ya je ya gani, cewa za a yi kaza, kaza zai faru, kaza zai faru, wannan duk wahayi ne na shaitan. Ibn Abbas ya ce ai kalmar da yake cewa zan zo ta gaba gare su shine shanya maka shakka cikin lamari na lahira. Yayin da ka samu shakka kuwa, to zuciyanka ba za ta cika da tsoron lahiran ba, balle ka kiyaye abin da za ka yi ka je ka tarar da damuwa a lahira. Wa min wa ana menene wa min khalfihim, sa'annan ta baya gare su shine me ya ce al'amarin su na duniya zai sa musu rudi al'amari na duniya, ya sanya maka burace burace na shirme, kana son kaza, kana son kaza, kana son kayi kaza, kana son ka zama kaza. Wannan sai shagaltar da kai daga maganar addini gaba ɗaya, ka koma kai ina ka fito duniya, ina za ka duniya. Wannan shaidan Jami ibn Abbas zuwa ta baya gare su shine kuma su lamarin duniya kawai, mutane su zama ‘yan neman duniya kurum. Wa ana aimanihim, ya zo ta damansu kuma ya sanya musu mai shubuwa kan al'amarin addininsu. Ga ka a duniyan ya su kasance duk abin da ya shafi addinin kai ba ruwanka, kai dai ga kan nan dai gangan jiki kurun musulmi kawai, lokacin sallah ya zo ya yi sallah kurun ka tashi. Ina maganan karatun Qur'ani ba ka ba sha gabanka, ina batun maganan yin kaza ba sha gabanka, ina maganan tsantsani an ce ba a ci abincin Kirsimeti, ba yi kaza, ba yi kaza, kai duk irin wayannan ba ruwanka. Duk da cewa akwai malaman da suke da fahimtar za a iya ci, amma ai rashin ci shi yafi saboda ci irin wayannan tsantsanin kai ba ruwanka. In za a yi sallah ma ana ƙoƙarin yin inda manzo Allah ya karantar, ka fahimtan ka ana hawal da mutane ne, ya kamata yi waya waya ne a ya gama. Ba ruwanka da irin wannan, ba ruwanka duk abin da za a yi, sadaka, zakka, kyauta, duk irin wayannan ba ruwanka. Lamarin addini sai zama kai ba ruwanka, kai abin da ka fi ba wa muhimmanci shine mai duniyanka da rayuwarka. Wa an shama'ilihim, zuwan su ta gefen hagu kuma shine al'amarin mai sanya maka kwadayi da shawon aikata aikin sabo. Saka ji gurin baka ganin girman sabo wurin aikatawa. Duk abin da zuciyarka na so gurin kai ka zama wani bawan zuciyarka. Duk abin da ranka na so buƙata kake ka bashi kawai. Yana da kyau ba ta da kyau kai ba ruwanka. Wannan Abu Ibn Abbas ya ce wannan shine shedan ke nufi. A wani kaulin kuma ya ce a ai gaba gare su shine lamarin duniyarsu, baya gare su kuma shine mai lamarin lahiransu, damansu kuma ya sanya musu rashin damuwa da aikin alkhairi, hasanat, baka damuwa da aikin alkhairi, baka da damuwa da shi. A hagunka kuma ya sanya maka kwaɗayin aikin sabo. Yayin da kwashirin ya maka wannan, gabanka bayanka, damanka da haunanka, kaga an gama da kai kenan. Eh, an gama da kai, ka zama mabiyinsa kenan, ka zama yaronsa ko bawansa kenan. Kalmar da Allah ya faɗa cikin suratul Yasin, kaga baka yaki da shi ba kenan. Alam ahad ilaykum ya bani adama alla ta'budu shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Kaga bai yi aiki akan ka ba kenan, ka zama bawan shaytan. Shine yake cewa zan je ta gaba gare su, zan je ta baya gare su, ba ka samun mafi yawancinsu suna masu me, suna masu gode maka, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, in ji shedan subhanahu wa ta'ala. Abdullahi bin Abbas yana cewa ai me yasa shedan ya ce zan je ta gaba, zan je ta baya, zan je ta dama, zan je ta hagu, me yasa walam yakun min fawqihim, bai ce zai zo ta saman su ba? Ibn Abbas yake cewa abin da yasa bai ce zai zo ta saman su ba, sai ya ce ai abin da yasa sai li'anna rahmatan tanzila min fawqihim, saboda ita rahama ai ta sama take sauka, kuma wa ke tura rahama?
Allah. To yayin da Allah ya nufe ka da rahama, ko ni sai hana ka? Babu. Za ka bi sai zo ta saman mu ba, domin saman mu shi ne abin da yake bi tsakanin mu da mahaliccin mu. Kowa tsakanin shi da mahaliccin shi babu shamaki. Wannan kuma na ƙara tabbatar maka da cewa Allah ina yake? A sama yake kenan. Ina wata fahimci wannan. Dan cewa Allah a sama yake, ba ina ko ina ba. Domin ina sama ne, wanda ke saman mu ba wanda zai shiga tsakanin mu da su, tsakanin mu da shi, sai shi Allah subhanahu wataala. Don haka kenan wannan shine abin da yasa shedan sai ya ce ba zai zo ta saman mu ba, don Allah tsakanin mu da shi ba wanda ya shiga tsakanin mu da shi. Don haka kenan mina mafita, inda tunda shedan ya sha alwashi tun a gaban Allah, mafitan ka ɗaya ne kurin, shine ka fahimci shedan abokin gaban ka ne. Ɗaya kenan. Abu na biyu, ka fahimci cewa kuma kullum kuna ganawa da shi, kuma amanne kake da shi, don manzon Allah ya faɗa kowa ina da tare da shi ɗani tare da shi, wanda baya nuna mashi komai sai bakin shawara. Manzon Allah ya faɗa maka wannan. Don haka kaga kenan kullum kana tare da shi. To yaushe yake baka wannan labarin? Ba muryarsa kake ji ba, ba yana zai faɗa maka ne ba ne a kunni, balle ka ce eh ka ji, ba za ka ce to kaki. Shedan sai ya faɗa ma a'a, ai yana zuwa ne a zuciya. Eh, zuciya ne yake zuwa wurin. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wataala sai ya fara maka hannunka mai sanda, sai ya ce a shi rai, in kana son ka yi ma shedan rawa, to yanzu duk abin da zuciyanka ke so mafi yawa ka ki bashi, kar ka yi da ka bashi. In ka bashi to buƙatar shedan ne. Allah sai bana cikin suratul Nazi'at ce wa amma man daga ko wa athara al hayata ad-dunya fa innal jahima fa innal jannata hiya al ma'wa. Sai ce wa amma man daga wa athara al hayata ad-dunya fa innal jahima hiya al ma'wa. Yace wa amma man khafa maqama rabbih wa nahaa an-nafsa. Kaga tsari kenan, kawa zuciyan karawan abin da take so, domin ta nan ne shi dan ke baka umarni, ta zuciyar ne yake baka umarni. Don haka ka'ida kenan, in kana son ka yi tawaye da shedan, to ka yi tawaye da zuciyanka da abin da zuciyan ke so, domin inda yake tafiya kenan ya baka umarni. Ina ba fahimci wannan. Inda yake tafiya kenan ya baka me? Ya baka umarni. To don haka dole ka lura duk abin da kake so na zuciyarka to ya kasance ka yi gudunsa. Yayin da ka yi ƙoƙari ko ba ka yi ƙoƙari ba, ka wa zuciyanka biyayya, shi ke na matakin farko za ka zama bawan zuciya. Kana zama bawan zuciya yanzu kuma ka zama bawan shaidan ne. Shi yasa Allah ke cewa afa ayata man yattakhadha ilahahu hawahu afa anta takunu lahu wakila. Ko a wani ayan kuma ce afara ayata man ittakaza ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilm wa katama ala qalbihi wa sam'ihi wa ala basarihi gishawa. Ko Allah ke cewa kaga wanda ya riƙe zuciyarsa a matsayin Allahnsa, Allah sai ya batar da shi a doron ilimi, ya shafe zuciyarsa, ya shafe jinsa, ya kawo rufi, ya katange gannansa. Allah ya ce to wa zai iya shiryar da wannan bayan Allah ya batar da shi? Akwai? Babu. Bi ma'ana kenan yayin da kana kallon gaskiya sai ka wa zuciyanka biyayya, ka bi son zuciyan, to shi kenan Allah sai ya kawo katanga ya tsare ka da kai da gaskiya, ba za ka ƙara fahimta kuma ba, ba za ka fahimce shi kuma ba. Shi yasa matan nan sahibal ana Annabi Yusuf yake cewa ma yubari'u nafsi inna nafsa la'ammaratu bisu. Rai tana umarni ne da mummuna, ya ce illa man rahima rabbi, sai wanda Ubangiji na kun yi mai rahama. Ai rai na umarni da mummunan nan biyayyan umarnin shedan, domin nan shedan ke zo ya maka maka da auren ya baka wannan bakin shawara. Don haka mataki na farko shine ka zama cikin shiri da kimtsi don yaƙi da wannan shedan. Ta hanyar me? Ta hanyar yaƙi da zuciyarka. Yayin da kake yaƙi da zuciyarka, wallahi kana yaƙi da shedan. In ka fi ƙarfinsa, to ka fi ƙarfin shedan.
Ina fata muna fahimta. In ka fi ƙarfinsa, to ka fi ƙarfin shaidan. Mataki na biyu, addu'a. Mataki na biyu kenan bayan ka kimsa masa, to mataki na biyu don ka tsira daga sharrin shaidan, addu'a. Sai ka nemi ka fake wa Allah subhanahu wataala, Allah ya tsare ka daga sharrin shaidan. Allah ya tsare ka. Shi yasa kana cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ko kana ce qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Kaza ki ce qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri al-waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min al-jinnati wan nas. Duk wanda kana neman fakewa ne daga Allah ya tsire ka daga wannan shedan. Sa'annan addu'o'i nawa nawa wani manzala ke neman tsare daga shedan shi kansa ba, duk da cewa ya fi ƙarfin shedan, amma yana wannan addu'a. Me yasa yana yi? Don mu mu gani, mu ji, mu koya. Don haka yayin da ka samu kimtsi, kai shirin yaƙi da shedan, to kuma kar wannan kimtsin naka ya zuga ka, kaga cewa kai zaka iya. A'a, sai ka nemi fakewa wurin Allah. Ga kimtsin ka, ga kuma taimakon Allah, to sai ga Allah sai taimake ka, sai ka ƙarfin sa. Ya tabbata hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Abi Sulaiman bin Jubair ke cewa bin Mut'im ce samitu Abdullahi bin Umar, ce na ji Abdullahi bin Umar na cewa, ya kula na cewa lam yakun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yadaw haula'i da'awatin hina yasbahu. Ban taba ga manzon Allah ya dina faɗin wannan addu'a ba duk lokacin da ya waye gari da asuba. Ce in ya ga waye garin asuba, to Allah da kullum manzo Allah sai wannan addu'an, ji Abdullahi bin Umar. In dai ya waye gari da asuba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai yana cewa Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiya fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali. Allahumma asturni awrati wa amina zar'ani zaw'ani. Allahumma hafizni min bayni yadayya wa min khalfi wa an yamini wa an shimali wa min fawqi wa a'udhu bi'azmatika an aghtala min tahti. Ka kalli wannan addu'a. Zalla sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi bin Umar ke cewa, maza ke cewa Allahumma ya Allah inni as'aluka al-afwa, ya Allah na neman afuwa gare ka, wal afiya, ina neman lafiya, ka bani lafiya, fi dini, cikin addini na, wa duniyaya, a rayuwata ta duniya, wa ahli, ina neman lafiyan nan da kuma menene, ina neman afuwa da lafiyan nan cikin iyalai na da jama'an iyalai na gaba ɗaya, wa mali, hadda dukiya na, ya Allah ka ba mu lafiyar zama lafiya. Allahumma asturni aurati, ya Ubangiji ka suturta al'aurata, inji manzon Allah. Wa amina zawani, ya Allah ka amintar da ɗabi'una da rayuwana gaba ɗaya. Allahumma hafizni min bayni yadayya, ya Allah kare ni gaba gare ni, kan na samu wani shedan zai zo ya komo mana hari ta gaba. Ba ya ce thumma la'aqad wannan hukum la'ati annahum min bayni aydihim wa min khalfihim ba, dan zo gaba ga su, zan zo baya gare su. Ga manzo Allah na addu'a, Allahumma hafizni min bayni yadayya, ya Allah kare mini gabana, kara ko mana hari ta gaba, inji manzon Allah, inji manzon Allah. Ya kan ke cewa wa an shimali wa mene wa min khalfi, haka baya gare ni ka bani kariya, kara ko mana hari ta baya. Wa an yamini, gefen dama na ma kara ko mana hari. Ba ya ce wa an aymanihim ba, to manzo Allah ya ce to har dama na ka kare ni, kar a ko mini hari. Wa an shimali, haka hagu na ma, tunda shi da ya ce wa an shimali, haka hagu su ma daga kawo musu hari. To manzo Allah ke ce to hagu na ma ya Allah kare ni, kar a kuma hari ta hagu na, inji manzo Allah. Wa min fawqi, haka ta sama na kara kuma hari, in ma akwai mai iya kawo hari ta sama da. Wa uzu bi azmataka an agatala min tati, ya Allah ina nima saboda girmanka ka kare ni kan na samu burmewa ta kasa, ta kasa dina, in kasance na burme na nutsa.
Wannan haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi bin Umar ya ce manzan bai taɓa waye gari da asuba ya daina wannan addu'an ba. Don haka sai a haddace, ayi ƙoƙarin haddace wannan addu'a, kiyaye. A saka ya cin addu'an sabah wa masa, yana cikin addu'an safe da maraice. Yanzu ku wannan addu'an ne kaɗai idan kai sai kai sa'an Allah ya ce ajibtu, na amsa. Yanzu baka more ba. Kai wannan addu'an kai dace cewa Allah ya amsa wannan addu'an, ko da shi ɗaya ne kawai amsa maka, ai ba abin da ka rasa. Kaga kenan wannan mun ka cewa ashe yaki da shedan ba wai wani mataki ba ne ko dan mara zaka yi kurun kai ne zaka yi fito daga fito da shi. A'a, bayan kai dan maran yaki da shi sai ka nema fakewa wurin Allah subhanahu wataala. Yayin da ka nema fakewa wurin Allah subhanahu wataala, to wannan ne zai baka daman Allah ya baka kariya daga shedan. Don haka ne zama matsaya abin nan kwada daidai, Allah ya ba mu lada na kure a cikin nazancin na azanci na dado, Allah ya fi mana duk abin da muke nema duna lahira na alkhairi, Allah ya tabbatar mana da shi ya Allah. Yan uwanmu musamman jami'an tsaro, muna roƙon Allah ya kare mu da su matsalolin da suke fuskanta a gidan tsaro ɗin nan, ya Allah ka ba su kariya, ka aminta da su daga gare shi. Duk wata nasarar da ake so a samu a wannan gidan, Allah ya ba su da su. Kuma muna roƙon Allah ya amfanar da musulunci da musulmai a matsayinsu na jami'an tsaro ɗin nan. Marasa lafiyar mu gida asibiti, muna roƙon Allah ya ba su lafiya. Bukatunmu da wanda suke roƙo musu addu'a, ya Allah, kowa da bukatun shi na alkhairi Allah ya biya mana. Kowa da matsalar rayuwar mu kuma Allah ya mana maganin matsalolin mu. Lafiya da zama lafiya da tabbatar mana da shi. Yan uwan musulmai a duk inda suke suna cikin ƙalubale daga cikin magwabtansu, to muna roƙon Allah ka amintar da su, ka dora su a kansu, ka ba su kariya da kariyanka, ka dora su a abokanan gabansu, har da mu a nan ya Allah. Tashi tashin hankulan da yake yanki da nafin da kuma yan cultism da shauransu, muna roƙon Allah ka shirya mana da su, masu shirya ne ya Allah. Dan ba masu shirya ba ne, to muna roƙon Allah ka muna maganin su ko ka ba mu kariya daga sharrin su, mu kuma ka kare mu daga sharrin su wanda suke hannun su, kuma ka yanto su cin koshin lafiya. Wa subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.